Fassarar mafarkin mahaifin da ya ga yana nuna wa ɗansa wani wuri a tsakanin kabarurruka, yana masa wasiya da cewa idan ya rasu nan zai binne shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'us rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar mu a fejikan mu na social media, kuna tare da mu akan fassarar wannan mafarki insha Allah, wadda muka faɗi heading ɗinsa kamar haka. A wannan tambaya ce da wani mahaifi ya turo ɗansa ya yi mana, cewa ya yi mafarkin yana nuna wa wani ɗansa tsakanin wasu ƙabarurruka, yana nuna masa, yana ce masa, "A tsakanin wa'innan ƙabarurrukan idan na rasu nan za ka binne ni." To idan mutum ya yi irin wannan mafarki, mai mafarkin yake nufi? Alhamdulillahi, idan mutum ya yi irin wannan mafarki, a malamai masana suka ce wannan mafarki yana zama tunatarwa ne game da mutuwa a ga shi mahaifin nasa da kuma lahira. Ma'ana dai idan mahaifi ya zama mutumin kirki ne, ana nuna masa ya ƙara tanadi na tafiya lahira, ya ƙara ƙoƙari, kuma ya ƙara yin ayyukan da za su yardar da Allah. In kuma mahaifi ya zama yana aikata wasu laifuka ko wasu zunubai, to ana masa umarni ne da ya yi ƙoƙari ya daina wannan laifuka da yake yi, ya nisanci wa'annan laifuka da yake yi, domin gudun kar ya zama idan an je lahira zai zama ya fuskanci azaba daga Allah. Don haka malamai suka ce wannan mafarki yana zama tunatarwa ne ga mahaifin da ɗansa da su ƙara shiri da kyakkyawan ayyuka domin samun isa lahira da guzuri mai kyau, kuma su yawaita tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala idan suna yin wani abu na laifi, sannan kuma su yawaita yin ibada. Duk da yake ita tuba mafi yawa malamai masana sun ce ko da baka zunubi a zahiri a fahimtarka ko a saninka, to ana so ka dage da yawan tuba ga Allah, domin wannan tuba ga Allah ɗin tana ƙara ɗaukaka darajar bawa, kuma tana ƙara sa kullum bawa ya zama mai matsayi a gurin Allah. To ana buƙata su yawaita ibada da shi da ɗan nasa. Sannan na biyu, a wannan mafarki yana zama alama ce ta bawa idan har yana aikata laifi kamar yadda muka faɗa, to ya dage ya tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala, domin jan hankali ne Allah subhanahu wa ta'ala yake masa. Malamai suka ce gaba ta uku kuma, wannan mafarki yana zama nasiha ko wasiya da ake so mahaifin ya zama ya bari ko kuma ya yi ma 'ya'yansa. Idan nasiha ce, ana yin ta a kowane lokaci, za ka iya yi wa ɗanka a nasiha da cewa ya ba Allah, kuma kai ma ka duba kanka, abin da kake kasancewa kana yi wanda ba shi da kyau ka daina. Ita kuma wasiya ana so mutum ya duba wasu abubuwa da yake so su zama 'ya'yansa sun rayu a kai, ko kuma ya zama 'ya'yansa sun aikata a bayan baya nan ga iyalansa ko ga rayuwarsu ko kuma ga wani abu da ya bari. Don haka idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, yana nuna wa ɗansa wurin da ɗan zai binne shi a tsakanin ƙabarurruka, ko ma ba a tsakanin ƙabarurruka ba dai, yana nuna mar wani sarari, iya ce wa ɗan, "Ga wannan gurin, a nan nake so ka binne ni." To ana buƙatar ya zama ya yi nasiha ga 'ya'yan game da bin Allah da kuma wasiya ga abin da yake so a yi masa. Malamai suka ce a wannan mafarki idan mutum ya yi shi, malamai suka ce to idan mahaifin yana raye, hakan yana iya nuna son ɗansa da kula da haƙoƙinsa da yake yi. Ma'ana dai wannan mafarki yana nuna uban yana son ‘ya'yansa ƙwarai, kuma uban yana kula da haƙoƙin ‘ya'yansa. Sannan malamai suka ce ana buƙata shi ɗan ya zama yana girmama mahaifin nasa, domin ya zama ya shiga cikin irin wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake so, saboda yana girmama mahaifinsa. Sannan malamai suka ce ko ya aiwatar da abin da yake so idan har lokaci ya yi. Ma'ana dai mahaifin yana nuna wa ɗansa ya aiwatar da irin abubuwan da ake buƙata, ko kuma ɗan yana so ko uban yana so mahaifin, ɗan mahaifin yana so ɗansa Ya aiwatar da wani abu wanda yake buƙatar aiwatarwa mai muhimmanci, ko wanda ake ganin cewa idan ya yi mahaifin zai ji daɗi. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce wannan gaba ta uku, wannan mafarki yana zama alama ce ta canjin rayuwa. Malamai suka ce wani lokaci irin wannan mafarki yana iya nuna ƙarshen wani yanayi a rayuwa. Idan misali ana fama da ƙunci ko damuwa ko talauci ko abubuwa sun rikice, sai mutum ya yi irin wannan mafarki a cikin rayuwarsa, to alhamdulillahi, wannan mafarki yana zama alama ce ta cewa talaucin nan ya zo ƙarshe, alama ce ta sassaucin damuwa, alama ce ta kaucewar matsala da suke fama da ita. Don haka wannan mafarki yana zama alkhairi ne. Sannan malamai suka ce a kuma wani lokaci mafarkin yana nuni da shiga sabon mataki ko hawa sabon mataki ko matsayi. Misali, sabon mataki na rayuwa, ma'ana samun canji daga wani guri zuwa wani guri, ko kuma hawa sabon matsayi, ma'ana samun wata dama da mutum zai yi amfani da ita a cikin rayuwarsa. Malamai suka ce amma dai wannan mafarki ba yana nuni da samun rasuwa ba ne ko kusantar ajali, a kawai dai yana zama saƙonni ne kamar yadda muka faɗa. Wannan shine insha Allahu. Don haka malamai suka ce a idan mahaifin yana raye, a mafi alherin abu shine a ƙara kyautata masa a shi wannan mahaifi ɗin, sannan kuma a dinga yi wa mahaifin addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi tsawon rai ya kuma bashi lafiya da imani. Sannan malamai suka ce idan mahaifi ya yi irin wannan mafarki ya gaya wa ɗansa, a yi amfani da mafarkin a matsayin tunatarwa ta yin ayyukan alheri ga mahaifin da abubuwan da aka san zai ƙara sa mahaifin ya ƙara son 'ya'yansa. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta kuma na comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.